الذي جعل لكم فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala rana mai sirri mai albarka. Yau muna Juma'a 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 22 ga watan March, watan uku kenan na miladiya, shekara ta 2024. Cikin irin wannan rana mai albarka, yau muna Juma'a, kamar yadda muke ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wacce munasabar ta saukar da ita da aka yi a cikin wannan wata mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙin Alƙur'ani da saukar da shi, shahru Ramadan allazi suratul Maliki, wato suratu Tabara kenan, wadda jiya mai jan baki wanda ya gabata ya ja aya ta 15, wadda muna cikin jawabi a cikinta da bayanai wanda Maulana Shehul Islam ya kawo a cikin wannan littafi na Fi Riyadu Tafsiri. Shi sa shi ma malam a yanzu ya sake maimaita ta saboda irin abubuwan da ta kunsa. Yana da kyau mu bi wannan Fi Riyadu Tafsiri cikin nutsuwa da tafakkuri da tadabburi, ba gaggawar mun sauka a lokaci kaza ba, a'a. Mu babban muradin mu mu yi nutso cikin ma'anonin Alkur'ani da irin abubuwan da Allah ya ajiye na sirrika cikin, ko da bayan rayuwarmu ne a ɗora a sauke. Shi sa wannan tafsiri kullum muke maimaitawa, yau shekara 24 ana yin sa. Shekara ɗaya ce kawai ba a zauna an duba shi ba, shekara da Allah ya jarrabi Najeriya da COVID-19, ita ce kawai ba a zauna ba. Amma kenan yau shekara 23 ana yin wannan tafsiri, kuma har yanzu ba mu samu damar sauka ba, saboda na farko dai mu 'yan koyo ne. Da muke kalla muna jin shauƙi na Alƙur'ani ƙwarai da gaske da kallon irin wato usulubi na wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi Shi yasa ayar da malam ya ja jiya an karanta ta, ita dai wannan sura Tabarakal ladhi bi yadihi mulku, tana faɗar wato girman Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa tana daga cikin surori keɓantattu wanda idan ma mutum yana yawan karanta ta zai zama shahidi. Ma'ana ba za ta ni'imomi da Allah ya wa bawa, ana so bawa kullum ya dinga tunawa Allah ya yi masa ni'ima. In dai bawa yana tuna ba Allah ya yi masa ni'ima, to ba zai samu faɗa da Allah ba. Ma'ana kullum zai ci gaba da godiya ga Allah. Allah ya yi ma kaza, Allah ya ma kaza, ka dinga lissafa irin waɗannan. To dan ka tashi baka da wani abu na duniyanci, ba za ka taɓa samun damuwa ba. Ayoyi da suka gabata, kamar yadda karatu ya gabata a jiya, cewa huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan, kamar yadda malam ya ja. Shi dai Allah nan, tabarakal ladhi bi yadihi mulku ɗin nan, Shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama zalulan, mai sauƙi, bai sanya ta laka ba, bai sanya ta mai zafi ba, bai sanya ta ta zama dutse ba gaba ɗaya, bai sanya ta zama ƙarfe ba. To a cikin ta muke. Maulana Shehul Islami a cikin wannan sura akan maganar ita ƙasa ɗin nan, bawa ya tuna ni'imar da Allah ya Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a ɓangarorin ƙasa ɗin duk yanda kuka so, wa kulu min rizqi, ku ci daga cikin arzikin Allah. Sai ya ce al-makhluqu li ajalikum, shi wannan arziki da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi a duniyan nan ya tanaje shi ne saboda ɗan adam. Ɗan adam shine wakilin Allah a ƙasa, shine khalifar Allah a ƙasa, khalifa ta zahiri da khalifa ta baɗini. Haka ce khalifa ta zahiri, duk wani ɗan adam khalifa ne, zai shi ke zartar da mulkin duniya. Allah bai baiwa dabbobi wannan ba, Allah bai baiwa ƙwari wannan ba, Allah bai baiwa tsuntsaye wannan ba, Allah bai baiwa aljanu wannan ba. Bari dai mutum shi aka ajiye a cikin duniya don ya ci arzikin Allah. Wa ilaihin nushur, makoma ta tabbata zuwa ga Allah, shine minal kuburi, daga kabarruka, ilal jaza'i, idan an taso mutane zuwa filin sakamako. Akhbara tabaraka wa ta'ala, shul islam ya ce Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya labarta annahu khalaqa lana hadhihi al-ardh, cewa shi ya halitta mana wannan ƙasa, wato dan mu yayi ta ba dan wata halitta ba. Wannan ƙasar dan mu yayi ta, Allah kenan. Da ya halittar mana wannan ƙasa, walau sha ala khalaqaha ala hay'ati, halicci wannan ƙasa a siga ta fan dutse, la yumkinuna an naskuna fiha, in ku haka ne ba zai yiwu a gare mu mu zauna a ciki ba, za ta yi tsauri, za ta yi zafi. Sakaratu tashtaddu hararatuha, in Allah ya sanya ta ta zama a fan dutse wanda zafinta zai nisa, zai tsanani, waqtal harara, a lokacin zafi, wa tashtaddu burudatuha, kuma idan ya sanya ta zama fan dutse za ta yi tsananin sanyi a lokacin sanyi ɗin. To duka Ubangiji bai yi haka ba, sai seta ta yanda za ta amfane mu. Walau sha'a laja'alaha ala hayati shauki. Shawul Islami ce mu riƙa tuna ni'imar Allah mu al'umma, musamman ta musulmai. Da Allah ya so sai ya sanya wannan ƙasar dai da muke takawa ta zo a siga ta ƙaya, da mun taka ƙaya ce, ko a yi ta kamar allurai da makamantan. Ya kashe takalma bila adadin, amma ba a taɓa canja masa fatar ƙafarsa ba. Takalma duk ƙarfin takalmi ɗan adam yana sa shi yau da gobe, sai takalmin ya siɗi da ba ta kai ƙarfin wannan takalmin ba in an kwatanta ita bai taɓa hujewa ba. Haka Allah ya mana. Wannan abin da ya sa kamar yadda muka faɗa muke maimaita irin waɗannan, saboda almuhim mutum ya ji ƙur'ani, ya ji mu'jizan nan ta manzon Allah, ya ma ji irin wace iriyar baiwa Allah ya masa. Jin haushi kana ɓata rai bayan Allah ya ma abubuwa da yawa ba za ka yi lissafa su ba. To shine fa'idar jin waɗannan, ba wai mu wuce ba, mu ji su, mu gode wa Allah na aiki, mu ɗabbaka abinda aka nemi manu, shine fa'idar haka. Ba kowa yake da tunanin me aka yi masa ba, sai wani ni'ima ta wuce sannan ake tunawa. Au ala hayatil bahari, da Allah ya yi ta a siffar kogi ma, man jalasa ya gari da mutum ya zauna sai ya nutse. To Allah bai sanya ta a sigar kogi ba. Fa khalaqaha zalulan, sai Allah ya sanya ta Wato horarriya a gare mu. Azzalulu, an ce azzalul alba'irul muzallalu, yare ne na Larabawa, raƙumin da aka hore shi a ɗora masa kaya, a jawo ruwa da shi, a tafiya da shi, in an ga dama kuma a yanka shi, a soke shi. Wanda shi kansa raƙumin in ba don horewa ba, ba kai saka sarrafa shi ba. Ko saniya in ba don horewar Allah ba, kaga ɗan Fulani ya sa shanu 10, 20, 100 da sanda yana kora su, wallahi sun fi ƙarfinsa in banda ainihin wato horewa ta Ubangiji, ballantana raƙumi. To sai aka siffanta ƙasa ɗin da horewar raƙumi, shine jiddan ashala inqiyadan, wanda yake da sauƙin ja. An ce raƙumi da akala, akwai wani hoto da ake, an ce gafiya ta ja raƙumi, wato duk girman amale wannan akala da ake ɗaura masa, da gafiya za ta zo ta ja wannan igiyar ta akala, kai ko ɓera ne, kai ko da jangwala gwada ne, inda ya riƙa da zai iya riƙe wannan igiyar, in ya ja raƙumi wallahi sai ya bi shi. Ka kalli dai ƙarfin raƙumi wanda Allah ne ma ya ƙalubalanci halitta, ya ƙalubalanci mutane su yi duba a irin asararai da sinadarai da fawa'id da ya ajiye a cikin raƙumi. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at wa ila aljibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sudiat. Raƙumin nan kadai al'umma masu bincike digirarraka suke akan halittar raƙumi kawai, wanda shock zoba da aka sa masa a nan bature ya kwaikwayi shock zoba, wannan akhfafu nasa, ka san ba kuma ne da shi ba, akhfafu ne, kumbura yake hawa ba sai an dafe ba, in ya je gangara ba sai an dafe kaya ba, in aka ɗora masa kaya a kwance, shi yasa ba yake cewa kayan da aka ɗora wa raƙumi wallahi in jaki ne sai dai mutuwa. Shi jaki sai dai a ɗora masa yana tsaye, duk kayan da kai wa jaki labtu yana zaune, to ina lillahi ba zai ɗaga ba. Amma raƙumi ka sa masa buhanan rigiza da yawa, ka shiga sahara ka ga yadda ake aiki da su, yana kwance zai ɗaga da mai ƙarfin. Idan ya ɗaga yakan iya ɗago ƙafarsa, su Larabawa ko buzaye ko Abzinawa ko duk waɗanda Allah ya ba su istibali da raƙumi, na tabbata suna jina, saboda muna da masoya a Libya, muna da masu istimali ne da raƙumi, wala Allah ma za su ƙara mana wani ilimi idan sun ji mu a wannan darasi na yau, tunda kullum muna magana da su gwargwadon iko. Idan raƙumi aka sa masa kaya, in ya miƙe ƙafarsa yake ɗagawa ta gaba, idan taɓa ƙirjinsa to zai iya kai kaya. Idan aka kula ba ta taɓa ƙirjinsa ba da ya ɗago ta, to sauke masa ake, ko kuma ana ɗaga shi yana ɗagawa kafin ma ya ɗaga ƙafar, in ya kuka to a rage masa kaya. In ya kuka yana da gilashi a idansa, saboda Allah ya halicce shi ne a wajen sahara, saboda Allah gwani na gwanaye ne. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, bala wa Nana ala zalika min shahidi. Idan iska ta kura ta taho, wannan gilas din na idansa yake saki. Amma idan ba lokacin kura ba ne, ba shi da bukatuwa ya zuwa irin wannan. Suna da yawa irin wannan da Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibli, zuwa raƙumi, suna da yawa baya bayansa. Wannan shine fahimtar baya baya na Ubangiji. Amma sai ga me su ya sa raƙuma sun yi layi, sai ya sa guda 100, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, a ta tafiya sai yadda su mutum ɗaya. Inda magana suke suka rasa suke kai, wai kai aka kere na mana hankali ne, ai fita za ka yi waje, saboda kai ka san ya fi ƙarfinka.
Gaskiya.
To shine abin da ya wannan ƙasa Allah ya mana ita. Wal ardu, ita ƙasa ga ta sandarariya, wani gurin da laushi tana ɗaukan mu, ba ta nutsar da mu, kuma ga ta mai laushi ta inda bawa In sha'a, in ya ga dama, wa ƙafa, sai ya tsaya a kai. Haka Allah ya dan adam. Wa in sha'a qa'ada, idan bawa ya ga dama ya zauna, wato ya zauna. Wa in sha'a ittaja, in ya ga dama ya kwanta ma akan ƙasa din. Wala ta taharraku, ba za ta yi zullu ba, ba za ta motsa ba, ka sufuni, kamar yadda jirgin ruwa yake yi. Walau kanar ka sufuni, wala mashahur islam ya ce da ta zama kaman jirgin ruwa, ma amkana tafarruju fiha, da ba za a sami dama a sami yayuwa a cikin ta ba, lil makhluqina, ga halitta. Wala budda lahum min talabil ma'ash, sai sun sami abin rayuwa, wato sai ta tsiran musu. A wana yana nufin idan an dasa abin shuka sai ta fitar da abin shuka. Kuma Allah sai ya sanya ta, ya sa jibal, duwatsu suka zama turakunta, arrawasiya kafaffu. Waje alaha taqbilun nabata, ya sanya ƙasa tana fitar da tsirrai, har wani ɓangaren ga irin abin da za su shuka nasu ba zai yi a wani wajen ba, su kuma wani wajen idan sun shuka wani abin shine zai yi a wajensu. Saboda me? Saboda halitta ta azurta da ɓangaren kowa. Yanzu mu a nan arewa akwai abin da in ka shuka shi dandanan zai yi, in ka shuka shi a ɓangaren kudu ba zai yi ba. Akwai abin da za a shuka shi a ɓangaren kudu sai ya yi, in ka kai shi arewa ba zai yi ba, ko ɓangaren yammaci ko ɓangaren gabashi, ko ina akwai abin da Allah ya hore wa wannan. Kai hatta a iya jiha ɗaya idan ka samu masu agric science, in ka tambaye su, mutumin da yake Kano in ya karanci harkar gona, kana tambayarsa zai ce a ɗan barta kake ko a Tudun Wada ɗanka da kake, kai manomi a Rogo kake ko a Gabasawa kake, sai ya tambaye ka. Saboda akwai abin da in kai a Gabasawa kake zai gaya maka shuka, domin kai shi a wajen Rogo ba zai ba, ko damunar ta ƙare kai baka ci amfaninsa ba. To duk wanda yana daga cikin abin da Allah ya ajiye a sararin ƙasa. Shine abin da Shehul Islam yake so mu ƙara fahimta mai nutsu cikin Riyadu Tafsir. Ai shine riyadu din dama, shine tas, wato dausayi, dausayin tafsiri. Saboda haka ya kawo ya ce al insanu ya hadumu wa yabani, shi dan adam ya ga dama an gina abu sai ya rushe, sai ya sake ginawa. Yakan haƙa rami, yakan yi noma, yakan yi shuka, duk a wannan ƙasa da Allah ya hore mu. Kai amfanin ƙasa sai iya abin da ka ji. Ko najasa ce in aka binne ta da min haka laqanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maganin dan adam ƙasa, duk inda za ka yi shi in ya bar duniya bai kai ka kai shi ƙasa ba. In ka kai shi ƙasa ka huta. Amma in ka tsaya duk gatan mutum a yanzu, babanka ne, babarka ce, ɗanka ne, matarka ce, kowaye, duk soyayya da kake sai ya mutu. Ranar da ya mutu sai ba a kai shi kabari ba, rana ta ɗaya, ta biyu, ta uku, to sai ya gallabe ku. Babban gatansa a kai shi ƙasa ɗin nan. Ko baka san komai a amfanin ƙasa ba, zuƙe warin ɗan adam ga wanda Allah ya mai warin ne, to sirri ne. In ba nan ba, ba inda za ka yi shi. Ko da an kawo abubuwa na chemical a fesa, a yi waye ya kame, ƙarshen dai abin ƙasa ɗin ne. Komai nisan jifa ƙasa za shi. Wannan shine muka yi gaggawa a jiya ba mu fassara ba saboda cimma lokaci, kuma har yanzu da sauran nutsu. Ya ce ba wai kaɗai don ku tabbata a kai ba a guri ɗaya, a'a, kwa iya ma tafiya balaguro, wane ya je guri kaza, wane ya je guri kaza, wane ya je guri kaza. To babban balaguro bawa ya koma zuwa ga Allah, shine babban balaguro, ya tafi zuwa ga Allah. Fannasu fi hadha alam, su mutane a wannan duniya matafiya ne. Bidayatu safari, wato da ya ce mutane matafiya ne, tafiya ta zahiri da tafiya ta hakika. Wace ce tafiya ta zahiri?
Ɗan Najeriya a ce je India ko ya je Japan ko ya je Morocco ko ya je wata ƙasa, ko kuma yana wata jiha ya intikali je wata jiha, ko yana wata local government ya tafi wata local government, ko yana wata unguwa ya je wata unguwa. To ɗan adam matafiyi ne kuma yana da son tafiya da kake gani. Ɗan adam a ɗabi'arsa psychologically ɗan adam ma'abocin yana son tafiya. Yanzu da za ka ajiye wata mota nan ka ce za a je wani balaguro, amma kyauta ne, sai an ba wani haƙuri. In ka lura da irin tafiye-tafiyen da muke na taron ƙasa, kaga wasu bai samu dama ba, amma ji suke ina ma da su za a je. To Allah ya halicci ɗan adam akan wannan tafiya ta zahiri. To akwai kuma tafiya ta haƙiƙa. Akwai tafiya ta haƙiƙa. Wato dole kana tafiya kawai, ko a guri ɗaya kake da aka haife ka, da an haifo yaro ƙasa da sakan ya yi tafiya. Ko yanzu aka haifi ɗan adam ƙasa da sakan ya fara tafiya. Shi ne abin da Shehul Islam zai gaya mana nan. Me ya tafiyar? Ya fara tafiya gurin kabarinsa. Kun ƙwayar numfashi biliyan aka bashi, da an haifo shi da ya yi ɗaya ya ɗau ɗaya, ya fara tafiya. Da ya yi biyu ya ɗau biyu. Suna ta kaga tafiya yake gurin kabarinsa. Ko zaunawa kai tafiya kake zuwa gurin mutuwarka. Kuma dole ita wannan tafiyar dole ce. Ko ka ƙi ko ka so, har ba wannan da saniya take yi sakan tafiya kawai ake yi. Za a zama nan namu mun ƙara tafiya ba mun tafi dab da kabarinmu.
Gaske.
Kuma ko mutum ba son zancen mutuwa.
Ya kwana.
Ko ba son zancen, akwai mutanen da ko zancen mutuwa ba sa so a yi musu. Suna da yawa. Ba sa son a yi zancen ta. Saboda haka Shehul Islam sai yake nuna mana a nan ya ce to ai ɗan adam farkon tafiyarsa tun daga zanen goyo zai fara tafiya ilal Lahadi har ya zuwa Lahadu. Ba fa Lahadi ba ta rana wacce take bayan Asabar kafin Litinin. Lahadu ramin kabari shine Lahadu. Wai ta wai Lahadi al'ahadi take wacce. To shine abin da yake gaya mana. Shekaru da kake ganin su, Shehul Islam ya ce waɗannan su ne zango a tafiya. Mutum ya shekara ɗaya to ya ci zango. In ya shekara biyu ya je zango na biyu. Marhala kenan. Wani da ya je 60 ya ƙare, wani 70, wani ƙasa da haka, wani sama da haka. Sai ce watanni kuma su ne farsak, kamar milamalai guda uku. Watanni, da an haifi mutum da wata sai a fara lissafa masa ya kai wata. Wal ayyamu, su kuma yau da gobe 24 hours ɗin mutum su ne milamalai. Wal anfasu, numfashin ɗan adam kuma su ne taku, tattaki. Kamar yadda muka faɗa, ana haihuwar jariri da ya yi numfashi ɗaya ya yi taku ɗaya. Wala Allah, kamar yadda muka faɗa, taku biliyan 10 aka bashi ko miliyan 10. In dai ya zo, an fara tafiya. Kaga ai yanzu ka kai shekara 20, 20 daga ai tafiya ta yi nisa. Eh? Ballantana ka kai 40, ballantana ka kai 50, ballantana da cije ɗan shekara 80. Ayya baba, ai ka sha miya. Ko ka mutu ma ai ba abu mamaki ba ne, ai ka daɗe. Yawwa, dama ita dai mutuwa an kaji an faɗi mutuwa ko a rediyo an sanar, Allah ya ji kan wani ya rasu yau shekara 50, to kaga shikenan labari ne wannan. Amma yaro ɗazu aka haife shi, Allah ya yi wani yaro rasuwa ɗazu, ɗazu aka haife shi ƙarfe 7 na safe kuma 7 da minti 10 sai ya rasu. Sai kaga me ya fa'idar faɗin haka? Saka shi ma ɗan shekara, wani Allah ya wani dattijo ɗan shekara 130 rasuwa. To ai ya sha, sai dai kawai a faɗa don mamaki. To shine abin da ya ce waɗannan numfashi su ne mulamulai, su ne ainihin taku. Wal insanu, shi mutum, ra'asu malihi, kuɗin jarinsa, uwar kuɗin mutum. Ka san ɗan kasuwa ya san uwar kuɗinsa, jarinsa kenan ko? To ɗan adam jarinsa auqatuhu, lokutan nan da Allah ya baka daga abin da yake da sakan, ƙasa da sakan, wallahi shine arzikinka. In ka ga dama ka je ka zuba a ruwa, in ka dama ka je ka zuba a wuta, amma dai su ne kadararka. Lokaci kenan.
Shi sa musulmi bata kamata a ce musulmi yana wasa da lokacinsa ba. Ake gaya wa mutanenmu 'yan Afirka, wato African time. Wannan zagi ne ba ga musulmi. Wato bai ma san kansa ba shi. Shi ɗan Afirka ne, in za a yi taro ƙarfe 10 na safe sai a ce taro ƙarfe 9. Wai saboda an san ba za su zo da wuri ba. To wannan a musulmi duk mutumin da ya ga yana wasa da lokacinsa bai san kansa ba. Lokaci ba abun wasa ba ne. Wani bawan Allah ya rasu ya ce sun je Amurka, lokacin da suka je Amurka ƙarfe 6 aka ce an kama musu inda za su je. Amma sai aka samu ɗan matsala. A nan ba Najeriya ba ce. Yanzu nan mutum ya ƙara ma minti 5 a wani taro, ai ya zo da wuri. Bayan komai lokaci ne. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Alhajju ashhurun ma'lumat. Ba lokaci ba ne? Ba mun farza fi inal hajja. An gane ai. Azumin da muke ciki, wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. A ƙarshe shi summa atimmu siyama. Ba lokaci ba ne? Zakka ba da shekara ake lissafi ba? In shekara ta yi, in amfanin gona ne lokacin da kai girbi, in kuna damuna uku ma duk lokacin da kuka yi damuna lokaci ya zo. To ba wani mutum da yake wasa da lokacinsa sai wanda bai fahimci addini ba. Ko ya fahimta ya sa son zuciya ciki. Domin wal asar Allah ya ce innal insana lafi khusr. Kuma akwai abu mamaki, duk mutumin da ya ajiye alƙawarin cika lokaci zai sha mamakin Allah. Ga abokan tafiyar mu na shukura wanda muke cika mutane gwargwadon abin da muke kamantawa. Wallahi in kana tafiya kana cika lokaci, in dai ka riƙe alƙawari, to ko gosulo ne kafin ka je danja ta ba kowa hannu sai kai. Sai ka je a lokaci. Shi annabi yana amfani da lokaci saboda Allah ne ya gaya masa. Yana da kyau mu ja hankalin al'umma musulmi su daina Africa time, musamman a gurin ɗaurin aure ko taro ko wani abu zai ka zo ka jira. Duk mutumin da ka ji ya ce ai gosulo ne ya tsare shi kaza kaza, a daman dai ka dan bata lokacin ne. Amma da can aka yi maka baka da ko sisin kwabo a ce ƙarfe 7 na safe, kai a matsayin kan talaka ce wani mai kuɗi ya ce ƙarfe 7 na safe, in wuce 7 ba za ka samu ba. Ƙarfe 7 na safe zan fidda zakka miliyan 20 zan baka. Na rantsa da Allah wani a gurin da ya kwama. To ba na gaya muku kwanan nan babu kama sunan wani guri, rabin kwanon shinkafa ake so a bayar da kwano 1 zuwa kwano 2. An ce tun 11 wasu ga suka fara layi. Na fito nan zawiya nake son gaya wasu labarin ce mutanen sun kai wajen mutum 50. Wani ce wa ai sun kusa 1000. Tun daren fa ana yi goban suka je, kuma ba wanda za a ba kwano 3 a cikin su. Saboda gobe ta yi su samu. Ba za ka rena ma hankali kuma ka ce gosulo ne. Waɗannan abubuwan sai mun gyara su. Yawwa, shi ne abin da Shehul Islam, shi sa na ce wannan ayar sai an daɗa. Dan jiya lokaci ne cin mana. Ba ruwanmu ko iya nan muka tsaya mu buƙatu yanzu iya gyara lokacin nan, iya cika lokacin nan kawai. In muka ɗabbaka wallahi buƙata ta biya. Lokaci, lokaci. Wa aufu bil ahad, innal ahada kana mas'ula. Lokaci, alƙawari, time, time. Kiyaye lokaci. Shi yasa kaga ya 9:30 muke farawa. Mun taɓa wannan zaman a wannan 9:05. 9:30 nan nake zuwa. Lokaci ya tashi sai gobe. Ko makarantar mu ta safe ai lokaci ne. Ba da za ka zo mun ba lokacin karatu ba, me ka zo? Ni ma ban nan je mu huta. Ba jiran ka zan ba. Lokaci baya jira. Tsada ce da shi. To wannan kenan. Shehul Islam yake ƙara nuna mana wannan. Wato shi mutum babban jarinsa a rayuwar duniya lokaci. To waye zai wasa da jarinsa kuwa? Sai wanda bai san kasuwanci ba. Riba fa alfawzu bil jannati. In ka zo duniya kai harkar kasuwanci ka samu aljanna a lahira. Ai kasuwanci yayi riba. Yawa. Wannan jatu mina nar da tsira daga wuta.
Wa khusruhu, asara dan adam, faqdanil janna, a ce ya rasa aljanna, ya tambuwama a wuta, yayi asara. Wa tariqu kuma wurin gaya maka, shehu ya ce tunda tafiya ce ko, to a tafiyan nan ta sayirin dan adam zuwa ga Allah, shehu ya ce akwai yan fashi, akwai kidnappers, akwai kura a hanyar, akwai zaki. Ya kamata ka nemi maganin tauri, ka samu sagau da kaudabara da maganin fiƙa da maganin ƙwari da kaskaibi, saboda hanyar akwai 'yan fashi, akwai kura, akwai zaki, akwai kyarkeci, akwai siyaki. Eh, Allahu akbar din gaske. Zaka ji suwaye, ba wai na zahiri muke nabi ba. Ya ce akwai abubuwa na tsoro a hanyar, akwai makiya, 'yan fashi, hukun da'u tariki, akwai masu tare hanya. Shehul Islam ya ce na farko annabsu, wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Haka Annabi Yusuf ya faɗa da nassin Qur'ani, Allah da ya kai. To son zuciya shine babban bala'i, wal hawa da san rai, was shaytani da shaytan. Waɗannan su za su yi ma fashin lokacinka, su za su yi ma fashin rayuwa. Allah ya raba mu da su. Fala budda min subati salihina, ba makawa sai kai mu'amala da mutanen kirki wanda suka san loga, suka san fari da baki, suka san maganin nafsu. Ta an gane yayi. Allah ya saka wa wannan bambado da alhairi wanda yake cewa a lin nafsi aibun, lil fuadi aibun, lirruhi. Nafsu bala'i ce, tana hallakawa tunanin zuciya, ruhin ma haka. Wani gurin ya ce falasta takalusu min al'afati illa bi shaykhin arifin tu'ati. Bala'o'in nafsu, girman kai, rowa, hasada, mugunta da sauran abubuwa, waɗannan sai ka game da waɗanda kanikawan wannan ɓangaren ne, sai su ma maganin abin. Ka game da matafiya wanda za su kare ka daga sharrorin nan, su gaya ma illata, irin su la ta takabbar ya akhi, la ta hasuda wa la tura'i, bal ilaha kaksuda, wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi ta'atin nashab masiyatun turus. Ay ruhul adab kenan, ai adabin kenan. La ta takabbar ya aki, dan uwa kakkai girman kai, la ta suda kakkai hasada, wala tura'i, ba kai bariya, bal ilaha kaksuda. Bari dai ka rabu ubangijin ka. Yace wal kibru, bari mu gaya ma abin da yake ka girman kai. Wal kibru, inda ya ga mutum yana fankama yana girman kai, in ma bi ulumi, wala Allah ilimi ya samu, to sai ya girman kai, ba ya lalace. Au nasab, ko ƴaƴan wane ne, mu kakanninmu kaza kaza su ne a garin nan, mu jinin wane ne. Bi suka labi asalika, labi asalika. Au nasab au zumarin, ko wata jama'a mutum ya tara, au nashab, ko dukiya. Dama Allah ya san dan adam, ya gaya mana shi, kalla innal insana la yatagha. Kaman ka tambayi Allah kaman yaya bai ce an ra'ahu sagana, in ya tara da yawa, in dan adam kuɗi suka kai kuɗi, maganan ma da kare ke ba. A sai ka wasu 'yan sakanni da jiya ka zo haka kake ko? Amma da kuɗin ya ƙare kace ina ni ne wala kaza kaza. Yanzu wannan yayin kyauta. Eh, ya abinci zai su bishal zai ciya ba ya cin kaza, cikin sa yana ɗakewa, ya samu ya yana wani hali samu ne. Allah ya kan wani shehi malami yake cewa ko wani yaro a garin nan yana da bala'in nauyin bacci, an gata ne.
In aka zo azumi haka irin wannan lokaci, ai ta tashin sai sahur mahaifiyarsa kai yaron da ƙyar zai tashi. Hijiran nan sai ake tafiya da shi zuwa Lagos cikin leburori. Allah sa bai samu masauki bai zauna cikin irin masaukin bakin nan. Aka kawo abincin sahur. An wawashe shi. Sai ce wa billahi lazi wace gari a gabana aka kawo abincin na ci. Gudu dama tsayawa ne. Kowa ya shiga su da nisa ba riƙe sha kuɓuce ba. To ɗan adam, kalla innal insana la yatagha. Ɗan adam ɗan ɗagawa ne inji Allah. Ce an ra'ahu stagana. Ya ce ni in ni kwanta bacci ba a tashi na sai bayan sha biyu bayan rana. To wanda kama inda zaka je da asuba zaka je gurin. To sai ne abin da Shehul Islam yake so mu gane wannan. Dole sai da wanda zai kama hannunka. Ya gaya maka ya ce falasta sakalusu min al'afati illa bi shaykhin arifin tu'ati. To ya salihina da za su gaya maka sharrukan zuci waɗannan makiya naka zuciya kenan. Wala budda min al-ihtiraz da'iman an tafi safari. Ba makawa kai taka tsantsan a wannan tafiya ta zuwa gurin Allah. Tunda mun faɗa tun daga haihuwarka zuwa mutuwarka akan hanya kake. To kai taka tsantsan. Kullu nafsin, kullu nafasin ne ba nafsin ba. Da lugar larabci aka ce nafsu rai kenan. Amma aka ce nafasu numfashi kenan. An gane? Ya ce kullu nafasin, duk wani numfashi daga numfashinka ko ka sani ko baka sani ba taku kake zuwa ga Allah. Yanzu daga zuwan ka zuwa gurin majalisar nan daga yanzu ka daɗa kusa da kabarinka. Hanni ma. Eh, kai taku zuwa aljanna ko ya taku zuwa wuta, Allah ya kare mu. Wa nafasun wahidun yambi min umuril insani fi ghairi da'atillahi yuriduhu lil gabani. Shawul Islam ya ce wallahi numfashi ɗaya na mutum ya wuce ba abin Allah ba, to wannan numfashin yana kawo masa farmaki ne a matsayinsa na ɗan fashi, a matsayin wanda za a yi masa wasosu a ranar tagabun. Manna alaina bil arabi. Kar ku manta muna kan wannan aya ce wadda malam ya ja ajiya, malam ya sake karanta mana ita a yau. Ja'ala lakumul arda zalulan. Yana tuna ma ni'imar Ubangiji. Dama abin da ake son bawa kullum, musamman ta barke irin namu, zuciyarka kar ta bar Allah, kar ta waiga ta tafi a Allah. Duk abin da ka samu, kar kai farin ciki da wannan abin, kai farin ciki da wanda ya baka abin. La tafarahan bi an umin un'imta wa faraha bi man an'ama in aqalta. Haka ya ce. La tafarahan bi an umin un'imta. Kar ka zo kana farin ciki, kana fankama, kana ruba da wata ni'ima da aka baka. Ai arziki ne, ai sa'a garam, ai kakanni na ma sa'a ce. A'a, kai dai farin ciki da wanda ya baka. Wa faraha bi man an'ama, kai farin ciki da wanda ya baka wannan ni'ima, amma fa in aqalta, in kana da hankali. Wa kullu ni'matin tazulu duna man asada fa zakal baqi fi kulli zaman. Duk wata ni'ima tana iya kaucewa, amma shi Allah albaki ne kowane lokaci. To wannan kar ka manta da shi. Haka in ya jarrabe ka, kar ka damu. Wa kullu laylin ba'dahu naharu, yana wa in gulita bishidadin wa shurur fasbir sayati kan firajun wa surur. Wa kullu laylin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yusaru, bal kullu usrin ba'dahu yusrani, kama ata an Ahmad al-Adnani. Idza alimta za ta kuna radiyan kuma ila kullu lokacin baqiya. Mun gode.
Alhamdulillah.
Yawa shine matafiyar kudu. Don zama mutum ya san Allah ne, yaushe zai damu da ɗan wani abu bai samu kaza ba, yana ta damuwa. Kai barin gaya maka, ka gane kana cikin bala'i babban ni'ima ce. Eh, a ƙware da gaskiya daga ta a wani ai shi ne su. Ka gane kana cikin bala'i, ki gane kina cikin bala'i, yunwa, talauci, Waye bala'o'i ka yana cikin bala'i, to babban ni'ima ke. Mu almajiran sufaye ne. Yawa. Mu almajiran sufaye ne. Yanzu kana cikin bala'i, ka gane kana cikin bala'i da musiba, ni'ima i. Akwai wanda ko ba shi da kuɗi yanzu ya gane? Yanzu ba ma ka sha bola? Tumbur, zigidir, ya ci kashi, ya ci bola, ya waye. Da Allah ya gane ba shi da kuɗi? To kai da ka gane ba, ashe kana da hankali. Shi hankalin ne ni'imar. An gane karatun ai. Na fito fili? To wani ba mahaukacin ba ne. Wani yanzu yana emergency, bai san inda kansa yake ba. Da zarar an fara zuwa gurinsa, ai ya gane wanda ya zo gurinsa. Shikenan ai ya ma warke wai. Kai yanzu ka gane kowa wai da wallahi garin nan gari zafi, sama zafi, ƙasa zafi. To gane zafin saman da ƙasan da na gaba da na baya duk nema ce, tunda har ka gane a zafin kake. An ga dama sai a tafiyar da hankalin. Ka ga faɗa wani zafin. To wannan shine harkar abin da ake so ba kawai san Allah. Ka san Allah, ka san Allah. Yawa. Shine abin da yake gaya maka. Ma bar wannan karatun? Ai ba bai shi ba. Wala budda min al-i'tiraz da'iman anta fi sabari. Kullu nafasin min anfasika khutwatin ila al-janna aw ila an-nar. Wa nafsun wahidin yamdi min umuri al-insani fi ghairi ta'ati Allah yuriduhu lil gabni yawm at-taghabun. Allah ya mana baiwa da wannan ƙasa kamar yadda ya faɗa zalulan wa amarana an namshi, ya ce mai tafiya, wato amru ibahatin kenan, fi manakibi a ɓangarorinta, wani akulu bi riziki, mu ci arzikin Allah. Shi dan adam tun da ya zo arzikin Allah yake ci. Tun da dan adam ya zo arzikin Allah yake ci. Ka ganin bashin nan ba ƙaramin arziki ba ne. Kana ganin da yanda wata ne ba ta zama na a kan ne dinga faɗar sirrin Najeriya ko? Sai mutum ya zo Najeriya garin arziki ne, garin walwala ne ya ku yan uwanmu na ƙasashen waje, garin arziki ne, garin falala. Garin
Allah karama lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A da ku.
Gaskiya.
Galaka hulana wana alama annan nushur ilai, kuma Allah ya ce lalle za mu koma zuwa gare shi. Kulluna raji'un ila Allah. Kowannen mu sai ya koma zuwa ga Allah. Imma qaharan wa imma ikhtiyaran. Allah ya saka wani jan malami yana ko kana so ko baka so wallahi sai ka mutu. Ko da tsiya ko da arziki. Ka san shine lakabinta, ko da tsiya ko da arziki.
Gaskiya.
Ba ko da tsiya ko da wannan ba.
Allah ya kiyaye.
To a nan ma Shehu Ibrahim ya kawo wannan. Ya ce wallahi sai mun koma ga Allah ko dai dole a cikin kuwa mutum baya so sai ya koma ga Allah, ko kuma yana so ɗin wanda yake so wannan shiɗaci na shiɗa kenan. Ai Allah ne yake wannan zai'ati gar'a. Ko Allah ya rantse da masu fincika fincika. Ko baka jin larabci dai Allah ya ce ma wannan zai'ati garqan, in ka ɗauke aya in kai wasalu wannan zai'ati garqan, ai ka san garka ne mutum zai ci. To wannan shiɗati na shiɗan kaga nishaɗi ne. To wanda Allah zai sa a turo masa mala'iku na shiɗat, majigin aljanna za su yi masa. Yana ganin wannan, yana ganin wannan, kamar dai a saki mutum wani a reception da ake yi na saurari, a sa masa wannan fina-finai, a sa waye fina-finai. To idan mutum ya zo mutuwa na Allah fina-finai ake sa masa. Ga matanka nan a aljanna, ga shi nan ƴaƴanka ma duk da ka bari duk za mu tattaro masu kaza kaza. Kawai yana kallo, tafi da shi kallo, an cire ran mai wasani. Amma wani buge-buge da cizo da kutubo.
Allah.
Ga su nan, ga su nan, ga su nan, ta zuru. Wani za a raba aiki, Allah ya kiyaye. To wannan shi ɗaci muke so Allah ya kawo mana. Amin. Shine abin da shawara ya ce nan. Ko dai ka tafi dole ko ka tafi da daɗi. Ko kana so. Mana da Allah wa qabala alaihi yarju ilaihi ikhtiyaran. Wanda ya ba Allah ya koma komansa zuwa ga Allah. Wallahi zai koma ga Allah yana so. Sai an gaya masa ba. Mun ji labaran tarihin bayan Allah, wani sai ya ce a share can, a share can, a share can, za mu yi wai. Sai ya shiga sai a ga wannan. In ya ayyara sun jikinsa garau ko da awa nawa zai. In an binne shi a kabarin kuma garau ko shekara nawa zai.
Wannan ko in kana so ka ji labari, tafi makabartar mutanen nan. Za su gaya ma labarin yadda ake tono mutane bayan shekara da shekaru lafiya lau, saboda sun rayu akan la ilaha illallah, sun rayu akan istighfari, sun rayu akan salatin annabi, sun rayu akan karatun alqur'ani, sun rayu akan makarimul akhlaq. Wasu suna ce musu yan bid'a, wasu suna ce musu mushrikai, wasu suna ce kaza, su kuma sun san me suke yi. Ai idan ka san me kake yi, ka wai ga a dora ma dakon katan ɗin raba raba ta ₦1000 cikin firiji, ko cikin katon kwalin nan, ka biyo ta yi gurin barayi suna kai kai kaza kaza ne, ka ci kaza kaza, ka tsaya. In ka tsaya ai baka da hankali. Ai in ka ga dugu-dugu ma ka taka a guje. Kamar cikin dare ne kana tafiya inda ba motoci da wani ce zo mu rage wa hanya, ka shiga kanka aka tsaya, ba ma ka tambayi a rage ma hanya ba, hakan nan ake zo mu tafi. To sai dai kafa mai naci ban baki ba, saboda kana da hankali. Shine ko karan dai ko kuma cikin ikhtiyari. Wa man adabara anillah, wanda ya juya wa Allah baya kuwa, fa sayarji'u ilayhi qaharan, dole ne a kama shi a kai shi, kama shi zai. To shine jawaban da jiya in mun ce za mu yi wannan jawaban, ai kaga lokaci zai cinye. Saboda haka ka ja aya alga malan ta gaba.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
To da aka ce bawa ya koma ga Allah sai ya tirje. Sai Allah ya ce a amintum, kun yadda, kun lamunce, ku yi sakaci, man fi samai, da wanda sarautarsa take sama, Allah kenan, da ikonsa, kun amince, wato shi Allah kenan. Da aka ce man fi sama'i, ai a nan ake ta rigimar. Wasu ce Allah a sama yake, su kuma masana Allah suka ce Allah yana tare da kai a duk inda kake, domin ya ce huwa allazi fis sama'i ilahun, ba huwa alal ard ba, ai Qur'ani ne. Huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi, ba alal ard ba, ciki ciki Allah ne. To bi ne ina ka kai kul huwallahu ahad? Kuma ya ce ma yakunu min najwa halatatin, ba wasu mutane uku da za su gana illa huwa, shine na huɗu. Idan a yan kura mutane uku yanzu suna can suna tuna Allah ne na huɗu. Idan a dan taba shi akwai mutum uku, Allah ne na huɗu. Eh, idan a garan gamawa ko gurin gawa akwai mutane biyu uku uku, Allah ne na huɗu. Shi kuma ɗaya ne. Bayan da ma tuwallu fa hamma kullu shay'in halikun kullu man alaiha fan.
Wallah.
Ba fai fana ba, ai karatu yake da larabci. Kullu man alaiha fan, ko mai fa ya kare babu. Yace kullu shay'in halikun, ba fai haliku ba, ya kamata ba a ji larabcin nan. Kullu shay'in halikun illa wajahu, kaga ja yana sama. Ha, to da ya ce wasjudu waqtarib kuma fa sako waye, ko baka karanta nan ba, ba cikin ikra take ba. Wasjud waqtarib, mafi inda bawa ya kusa da Allah lokacin da ya sujjada, ko kuma yana cikin jirgin sama a ƙasa, na can jirgin sama ma ana tare.
La ilaha.
Ya kamata mutane su fahimta nan su aya ta akai ar-rahmanu alal arshi stawa. Eh, ai alal arshi yana kan al'arshi. Nan ya ce amintum man fi sama'i, wanda yake sama. Wai me sama? Na fa baku labari, bari in gaya maka yaran mu na Hausa ba gwaran yare. Mutum ne ya kai fayil ɗinsa za a duba masa a wata ma'aikata. Ma'aikatar tana da bene hawa biyu bayan gidan ƙasa. Kaga ɗakuna uku za a samu kenan misali. Ga ƙasa, ga na hawa na ɗaya, ga na hawa na biyu. Sai Allah ya sa ogan ministry ɗin gaba ɗaya wanda yake sa hannu a fayil ɗin kowa. Sai Allah ya sa ya girma sosai, baya son ba lifta a ma'aikatar.
An san lifta yi? To ba ita, sai ya ji baya son hawa wata takala, sai ya zauna a ƙasa. Amma fa shi ne zai sa hannu ya stamfi. Shi kuma wancan na hawan farko, shi za ka fara kai wa takardun ya duba tukuna sun yi daidai ko ba su yi ba. To shi kuma wannan na tsakiyar akwai wato jiniyansa, shi kuma a hawa na biyun yake. Su nawa ne yanzu manya a ma'aikata? Su uku ne, akwai wanda yake ƙasa, akwai na tsakiya. An gane karatun nan? Akwai kuma na can sama. Da ya kai wa na tsakiya, shi ogan kwata-kwata yana ƙasa, wanda yake binsa a girma yana tsakiya. An gane? Ƙaraminsu yana can sama. Don a iya haka a ma'aikata. Sai na tsakiyar da ya kai masa yake, to wannan ya rage yanzu, abinda ya rage ma kawai na sama na shine za ka je ya samu hannu. To da ya fito daga ofishin sun da a bene ke na zai sama zai ko ƙasa zai?
Ƙasa dai.
Ƙasa dai ƙa'ida.
A caka ya tafi wurin na samansa.
Allah ƙara ma lafiya.
Sama zai yi?
Ƙasa zai.
Kai ma ka zama bari ke.
Ƙasa dai.
Shi ne na tsakiya, ai ogansa yana ƙasa.
Yana ƙasa. Allah ƙara ma lafiya.
Eh? Sai ya duba ya duba ya ce wallahi yanzu abin da za a yi, wannan takardar gaskiya sai dai na sama da ni. To yanzu ban ya fito ƙasa zai yi. To yanzu kai Bahaushe kana da irin wannan bugwarin yaran, ka ce Ƙur'ani ya ce Allah yana sama shikenan. Eh? Shikenan kai baka da wata ma'ana, a sama yake, ka zame da Allah jiki. Yanzu dai shi wancan da ya fito in ya kuskure ya sama, ya koma baya. Dole sai zo ƙasa, saboda na wannan ƙasan ita ce sama a yanzu, kuma waccan saman ita ce ƙasa. Yawa, wannan ita ce magana. Yawa, an gane yayi. Yawa, kada ka yi a bashi baki ko?
Yawa.
To, suna nan da yawa a cikin al'amura na Alƙur'ani, wasu na sane, wasu kuma tunanin su yayi wani waje. Yare, Larabci shine ƙololuwar duniya a yare. Duk yaran duniya wallahi ba wanda ya kai Larabci. Na sha faɗa kamar yaya wani in ya zo na yake cewa duk yare ba wanda zai gaya ma abu biyu bai lissafa ma ba sai Larabci. Ya ce waladun waladani auladu. Waladun waladani auladu. Yaro waladun. Waladani ba? Sai ya ce biyu. Auladun fa? Yara. Waladun waladani, kaga shi bai ce waladani isnani ba. Kai ne ka gayyato biyun. Ba waje ce yara biyu. Bature ce two boys. Sai ya lissafa maka. Duk yaran da ka sani sai ya lissafa a biyu. Amma Balarabe cewa zai waladani. Ya gamsu. To irin waɗannan lugogi da ma'anoni su ake so mutum ya fahimci a yare. Ba wai ka zuba wasu muke a wuta ba, a'a, wannan rikicin da ake kawo a addini akan lamarin Allah, a koma dai a fahimta. Idan mace tana goyon ɗanta, ta goya shi, sai ta ce da yaya yaron, da ta ji ya ɗan yi lamu haka, shi yaron ikiri ba bacci ba. Sai ta ce yaron nan duba idonsa biyu. Yanzu ka ganda wanda bai san yaran masa ba ma zai ce to me wannan? Akwai yaro mai ido uku ne? Balle tana samu huɗu. Sai ce ki duba mun yaron nan idonsa biyu. Da ta duba sai ta ga yaron ashe ba ce ta wallahi ba idonsa biyu ba. To bagwari zai ce to wallahi ban gane ba. Ai bagwari ba zai gane wannan ba. Idonsa biyu ta duba ta ce ba idonsa biyu ba. Ta ce to uku ne ko? To take tunda ta ce masa ta ce ba idonsa biyu ba. Sai take so ta sauke cikin hikima ya dan huta. Sai ta gan shi kiri ta ce kika ce wace wallahi to wallahi na lokacin da ya duba ba idansa biyu ba. To kaga wanda bai san yaran ba kawai ya shiga cikin ruɗu. Wato abin da ake nufi da ido biyu, bai yi bacci ba? Kawai fa abin da ake so fa a nema kenan. Yaron nan bai yi bacci ba. Shikenan fa abin, amma kawai idansa biyu, ta ce ba idansa biyu ba. Za ta ba sauke shi, ta gan shi zai bi ta shi. Kun gane ko? Yawa. To kun ya ce yanzu ka amince, shine auren Shehu Ibrahim ya ce.
Radiyallahu anhu.
Ta'amanuna min Allah allazi fawqakum laysa fawqiyatul makani. Ba fa fawqiyya ta guri ba, irin wancan gurin ma'aikatan muka yi ma magana. Li'annahu kana wala makan fi azalin lam yawihi zaman. Walakin fawqana bi qudrati, da ikonsa, wa sultani, da ƙarfin mulkinsa, wa tasarrufi, da jiyawarsa, kama ya sha'u yanda ya so. Fa nafsun yamdi min ghairi dhilla, duk ran da ya wuce ba tare da kaskanci a gaban Allah ba, wala alamin fa min fadli. Wato duk mutum nan da Allah ya ce kwa amince, wato kada bawa ya amince garau yake ko lafiya zai je ya dawo, kana hannun Allah. Ko a zaune kake, wannan fashin da zaka feso kafin ya koma wata ba zai koma ba, wata ya koma ba zai fito ba. Kuma Allah yana da ikon kama bawa a duk yanda ya so. Bayani shawul islam zai ko masu hawa kan titi, ai da yawa wasu ba za su tunanin ana cikin haɗari ba sai in kayi tafiya. Ai wani tun da ya tafi sai ya dawo gaban to in yana zaunan, in aka so karɓarsa ba a karɓa akan katifa ta ma fi yawa. To shine abin da ya ce duk rai wadda ta kuɓuta babu cutarwa a tare da ita, to daga falalar Allah ne. Wa qadamun, duk diga-digan da suka kai suka kawo ba tare da an wato an sa mata imtihani ba, daga Allah ne. To yanzu ko kawai saboda an ba ku lafiya kuke da garanti, kun amince an ya kasibi kuma al'araba ya sa ƙasa ta muku kasafi in kisafi ta kai girgiza, kun amince da haka? Law sha'a la amara al-araba fa kasaba bikum, in ya so sai umarci ƙasa ɗin ta kisfe da ku, kama fa ala bi qaruna, kaman yanda yayi da qaruna, fa iza hiya tamur, sai ƙasar ta tsatsage ta haɗe mutane. Wal ardu tataharraku wa tartafi'u fawqakum, sai ta girgiza kama wa qala li Haruna. Shine kada ka amince wa makarin Allah, kuma kakka tafi a raja'i, kai dai ka rayu a tsakanin khawfun wa raja'u a kowane abu. Ba wani abu da zaka ce ai kana da garanti tunda a yanzu kake a zaune ba mutuwa, wanda can da suka hau jirgin ƙasa ko na ruwa ko na ainihin sama su ne a hannun Allah za su mutu, a kai ma a hannun Allah kake. Ka ci gaba da tsoro a cikin bin Allah, to Allah sai baka aminci a lahira. Duk da dai abin da ake son dan adam ya rayu ya raya tsakanin khawfin wa raja'in, yana sa rai kuma yana jin tsoro, amma idan mutuwa ta zo ka tafi a raja'i kawai shi yake nema. To nan za mu tsaya ne, lokaci yayi, saboda mun ce ba ma wuce kowane irin lokaci insha Allah. Za mu dora a gobe in Allah ya kai mu, da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Falloli da ake samu a cikin irin wannan wata Allah ya samu muna daga ciki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.